Assalamu alaikum. So insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya a bidiyon mu wancan karon. Ba ku manta muna kan gyara a wajen gender namu a modal. So na gyara shi, matsalan kawai ba daga ma nan bane ba. So abin mu is ina nan daidai, matsalan ashe daga database ne. So za mu ga cewa database din ashe a wacan nan ita data din Husaina babu gender, shi yasa yake ta bamu bai ganin condition namu. So amma yanzu na gyara. So abu na gaba da za mu yi, ba zan je wajen. So abu na gaba wanda za mu yi shine za mu busa wa wa'annan abubuwa rai. Idan aka yi zai yi, aka submitting zai submitting. So inda za mu zo mu yi kuwa, za mu je process ne, under account za mu zo process. So dama mun cire username a kan cewa doctor ba zai iya creating username nashi ba. So ba zan je mu gani. Yawwa, gashi na cancelling wajen username din ai. Yawwa, to abu yayi kyau. First name, last name, specialization, phone number, email address, gender, duka wannan zai iya. Sai image, zai iya canza image, ga old image. So ba zan je in gani na saka wannan abu na old image kuwa. Ba zan je in duba a na wajen image din. So gashi, yes, ga old image, na bashi value na image. So wannan yayi daidai. Sai in koma mu gani, auth edit data image ID. Yawwa, wannan yayi. Yanzu ƙarƙashin doctor auth ina zan tafi a ƙarƙashi akwai edit. Yawwa, ga edit method na. So za mu ce where ID session doctor ID. So kuma ma ban sa doctor ID ba, akwai ID, za mu passing ID. So zan zo nan kawai in passing don da na passing ID, zan sa ID na da muka passing. So doctor account cannot be found, idan bai same shi ba kenan. So in kuma ya same shi fa, so ga file name. Idan file name din is empty, so no need for a canja file name, no need for it. In kuma file name is not empty, so daidai kenan, za a canja file name, which is za a canja image kai ni kuma image. So dai gashi nan dai komai na saita shi. So wannan yayi. Yanzu bari mu je mu gwada mu gani. Zan zo in ce edit Husaina, ba zan ƙara e a nan. So doctor yana nuna doctor cannot be found. So ma'ana a nan kenan wajen ID ɗin nan ba mu ba shi ID daidai ba. So wajen ID ɗin ya kamata mu ba shi session, mu ce session doctor ID in bold, in bold za mu saka shi. Sai mu yi refresh, mu ƙara yi. Zan ce Husaina 22 2, ce in koma da ita male. Na gashi yanzu yayi successfully updated. Yanzu gashi yayi. Yanzu idan na yi, kun gani a wajen gender gashi yanzu male yake nunawa. Kun ga wajen gender ya nuna male, kun ga gashi nan 22. So wannan kenan yayi. Sai change password, shi ma a sete yake shi, wannan ba sai mun taɓa ba. Misali wannan password ɗin 1234 ne ko? Yanzu ba zan ce zan canja shi ya koma 1111 1111, change. So na canza password ɗin kenan, kun ga ya canju. Sai wajen logout, ban san cewa ko mun saita logout ba. Ba zan je route ina da yake shi logout a route aka defining komai nashi. So under doctor kai, under doctor. So logout gashi nan, admin logout. Ba zan je out ina duba logout. So gashi nan, yes, yana nan ma. Idan ya yi logout da mutum, ina zai kai shi? Zai kai shi ina ne? So bari mu je mu yi logout mu gani. So za mu zo nan, zan taɓa logout. To ayya, so wannan abun yana wannan, ba zan cire wannan mu gani. Ma dole ya kamata ma zan zo in gyara wannan abun. So ya kamata dole zan zo in gyara shi.
So wannan kenan ko if it's not isset, ya kamata zan zo in sa else ne, else, sai in shigar da wa'annan duka cikin else ɗin. Wannan a cikin else ɗin nan zan saka su. Haka zan ma duka route ɗin, har da wa'ancan zan je in editing nasu. Else mun saka su a cikin wannan else ɗin. So nan zan ƙara zuwa nan in ce wani else ɗin kuma idan bai samu komai ba, so akwai page na error page da zamu defining. Akwai page na error page. Misali, mu je wajen wannan abun namu, na bari kamar yana da error page. Yauwa, ga error 404 page na. So kun ga ga page ɗin nan da zai bayar, not found, go to home. So ya kamata a ce mun yi amfani da wannan page ɗin idan bai bamu, idan ba mu samu komai ba. So shi za mu zo mu defining nashi a nan controller direct. Shi ba wani controller da za mu yi amfani da shi, iya view kawai za mu yi amfani, ko in ce yes, iya view kawai za mu yi amfani da shi. Za mu zo nan mu sa mu creating a ƙarƙashin nan under view kawai direct, under view direct za mu zo mu creating 404.php. Sunan page ɗin kenan, 404.php. So yanzu zan kwashe, ba zan fitar da shi ta nan ta wajen coding. So error 404 ga shi nan. So za mu kwashe shi gaba ɗaya. So na wajen 404 page ɗin da na creating, yawwa, ga shi nan kai, sai mu pasting nashi. Yawwa, in muka pasting, abubuwan da za mu canja kawai wayannan abubuwan ne. So wajen assets ɗin nan, yanzu za mu zo na wajen admin namu, zan je wajen header, ina son kwashe URL ne da na dinga amfani da shi a wajen access. So shi za mu ɗauka kawai, canja wannan access ɗin da shi. Shi ma wannan ba za mu canja access ɗin gamayyansu gaba ɗaya kawai a nan sama. Yawwa, yawwa, yawwa. So mun gama canjawa. Yanzu muna so da zaran ba mu samu wani, da zaran ba mu samu komai ba kawai, da ya ba mu 404 kawai ya kawo mu wannan page ɗin. Shi kuma wannan page ɗin idan muka taɓa go to home, zai kai mu, ya kai mu, ya kai mu home kawai, ya kai mu nan, ya kai mu wato ainihin asalin a wannan abin namu. Shi kuma zan zo in taɓa nan in ce so yanzu ba zan je wajen doctor route ɗin mu gani. Zan zo in ce to idan else aka samu else, so ina zai kai mu? Shine zan ce a wannan abu me zan ce ma redirect ko kuma zan zo nan in creating ma 404 nashi page ɗin tukunna. So no ma ba sai na creating mai page nashi ba kawai, ba sai na creating mai page nashi ba kawai. In zo nan in ce haka wajen controller ɗin nan, kun ga controller ɗin nan, zan zo in sa view a ƙasa, view, sai in zo nan in sa 404 page, 404. Zan zo in bashi title a nan sama. To title da zan bashi shine zan bashi a 404, sai in bashi app name na abinmu. So in bashi app name, kun san mun defining app name tun a farko, which is HMS. So wannan yayi echo logout. So wannan yanzu ba zan je ni wannan zai, ba zan je ni page ɗin da babu, na san babu shi. Ok, wannan idan baka yi login ba kenan. Ok, wannan Idan baka login ba dole, no, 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 akwai a wannan page ɗin da ba login ba kenan za a iya shigan su ko? So akwai page ɗin da dole ina zuwa. Yanzu ba zan fara yin login tukunna. Husi ko? So mun canza password ɗin ya koma 1111 guda huɗu. Yanzu gashi na yi login. Na zo na defining wani page da babu shi kamar haka. So yawwa, kun ga yanzu gashi yana kawo ni 404 page. Me yasa ke kawo ni 404? Saboda na defining wannan page ɗin kuma babu wannan page ɗin. /doctor/dff babu shi, shi yasa ke kawo ni wannan abun. So zan ƙara zuwa in ce wani shirme na haka, shi ma zai kawo ni duka. So yadda muka yi a nan wannan method ɗin, haka zan zo ni, zan zo zan je admin route, shi ma zan mai, zan zo nan in sa else, zan kwaso route ɗin gaba ɗaya tun daga kan na nan, zan zo in zuba su a nan. Sai in zo nan in ce else, sai in yi haka, sai in ɗauko wannan code ɗin, saboda shi ma a gefen admin idan aka samu error ya kawo mutum nan, a nan gefen kenan fa. Yawwa, so wannan kenan. Sai kuma a doctor ko? Yes, ba zan ma kwashe wannan ɗin kawai. Sai gefen nurse, ita ma gefen nurse shi ma mu zo nan mu ce else. Yawwa, so ina jin ma mun riga da, so sai mu kwashe duka, mu zo nan mu ce else. So yawwa, sai mu ce haka. So wannan mun gama da gefen nan kenan. So amma kamar gefen ba zan je a ba zan mu gani gefen doctor ko akwai abin da nake dubawa. Ina son ga medical record ne. Mun saita ya doctor ya sa medical record. Yes, mun saita. Yawwa, mun saita shi, mun saita edit profile da logout da komai. So mun gama da gefen doctor kenan gaba ɗaya. Yanzu za mu je mu yi gefen patient ne kuma. So amma kafin mu je mu yi gefen patient, idan kuka lura akwai gefen admin namu, ba mu yi gefen, ba mu tsara gefen admin ba. A dashboard na admin, admin dashboard. So yanzu zan je in tsara. Yanzu 1, 2, 3, 4. So kun ga dashboard na admin namu nan yayi wani iri haka haka. So ya kamata mu tsara shi. So kawai abin da za mu ɗauka, abin da yake na nurse ne za mu ɗauka, ba wani abu ba ne. Abin da yake na nurse shine za mu ɗauka mu pasting a nan. So amma kafin nan bari in je ni nan admin URL. Yes. So wannan mun gama da shi. Yanzu zan je ni, mun gama da gefen route a nan kenan. Ba zan je ni controller, ba zan kulle wannan maze a abun. Zan je ni controller gefen admin, login controller na shi, ba zan gani. So app URL home, no, nan ya kamata mu sa admin, kar a manta. So yawwa, yanzu zan je wajen nurse, na nurse ɗin ma take. To zan ɗauki home controller na ta, zan kwashe duka under nurse kenan. Zan kwashe home controller gaba ɗaya. Zan zo ne wajen admin home controller. So ga shi nan. Ok, wannan ƙarƙashin doctor ne. Haba, na ji mamaki ai. Ga home controller ɗin da ke ƙarƙashin admin na. Ok, so bari mu gwada pasting a nan a ƙasa nan. So mun pasting, iya ga abin da zan ɗauka nan ne, iya abin da zan ɗauka kenan. Yanzu zan yi Control Z. So wannan zai ba mu total na patient, total records, yes, total na appointment, Wannan kuma zai listing mana record. So za mu zo mu ƙara wasu. Yanzu muna son total na doctor da total na nurse duka. So zan yi wannan, dan nan zan zo in ce nurse total. A nan da na sa, zan zo in sa nurses. Nan kuma za mu ce patient, a'a, doctor total. Nan da muka saka patient, za mu zo mu sa doctors. So shikenan, sai ran abu guda ɗaya, which is record total, total record namu. Shi kuma nan za mu zo mu saka, mu ce records total. So nan za mu zo mu saka medical records. Sai total na appointment, shi ma mu sa appoint total. Table ɗin sai mu zo mu sa appointments. So shikenan, mun gama da wannan, sai mu je view nashi. So ba zan rage wayannan tarkacen kaɗan. Yawwa, yanzu sai mu je gefen view admin, mu je home. Na home ɗin yake, gashi nan. So kun ga yadda home namu yake. So ku damu, zan je wajen doctor, wajen nurse kai, nurse home. So zan kwashe home nata gaba ɗaya, duka zan kwashe. Yanzu zan dawo home ɗina gefen admin, zan pasting nata. So na pasting. Yanzu abin da zan canja, ita a can mun yi amfani da admin ne, amma ita a nata mun yi amfani da user ne. Da haka duk inda user yake, zan zo in mai da shi admin. Variable ɗin da muka yi amfani da shi mun yi da admin ne. Yawwa, so kaga wannan, kun ga wannan yayi. So yes, mun yi wannan. Yanzu ba za mu je mu kalli ba, zan yi refresh mu gani. Kun ga yadda za mu ga abin mu ko? So ga total patient, appointed patient, unappointed patient, sai wannan. So mun ga wannan kenan, mun ga wannan card din, card na farko kenan a wannan. So yanzu za mu sa sauran na biyun a nan: total doctors, total medical records, total nurse, total appointment. Yanzu abin da za mu sa kenan, su ma kuma za su biyo baya. Yanzu wannan card din section nashi ba za mu gani, shi zan ɗauka kawai maimaita. Yawwa, so shi zan ɗauke shi maimaita shi sau huɗu, ko in ce sau biyu ma kawai yayi, sau biyu ma kawai yayi. So ba sai na yi sau huɗu ba. Zan yi ƙasa, ba zan fara daga kan wannan tukunna, zan ɗauki wannan. So wannan zan cire wannan, zan cire wannan attribute na farkon, su ma duka zan cire musu wannan abun, zan cire musu wannan 66 ɗin. So mu je da shi wannan mai guda nan, zan sa 3, zan je da 3 enlarge. So nan za mu ce doctors, which is muna da doctor total. So mun gama da wannan. So doctor total, mu ce red. Gashi zai ba mu total doctors namu. So sai mu yi ƙasa again mu pasting wannan kuma, sai mu zo mu ce a nurse. Nan sai mu zo mu ce nurse total. Na nan kuma sai mu zo mu ce yellow. Yawwa, sai mu ƙara yin ƙasa kuma, Sai mu za mu ce medical records. Nan zan zo in ce files ko in ce file. Nan za mu sa green. Yanzu mu ce record, mu kira variable namu na record total. So bari mu gani. So wannan abin bai fito ba, kuma shi ma wancan bai yi ba, bai yi yellow ba. A nan sa mai green a nan kawai. So ba za mu gwada document. So ya ƙi. Ba zan duba su ta nan. Ina son duba CSS wannan abubuwan ne. Bari in duba ko akwai. Yawwa, ga nan bold document ai. Ga nan bold document. Zan kwashe shi in dawo nan. Bold document wannan koma da shi pink. Yawwa, yayi. So sai mu nan ƙasa, sai mu zo mu sa appointment. Appointments duka. Wannan sai mu zo mu sa appoint total. So wannan daga pink mu koma da shi orange. So kun ga gashi nan abunmu ya yi. So ya kamata mu yi shi huɗu ne, na tuna ko? Eh, idan ya zama huɗu, four four, no, guda nawa na saka tukunna? Ba zan gani. 1, 2, 3. Ok, na tuna wannan row ne, ashe wannan bai cika row ɗin ba ko? Zan kwashe su duka. Kalla, wannan bai, ashe wancan row ɗin. So wannan wani row ne mai zaman kanshi ya kamata mu yi shi. Zan kwashe su a nan in create musu row nasu. Yawwa, so na kwashe su a nan ko? So ba zan yi ƙasa. So yawwa, ba zan yi su a wannan row ɗin, ko kuma dai zan create musu nasu row ɗin. So kun ga yanzu gashi sun cika wajen yadda nake so. Gashi sun je ma daidai yadda nake so. Gashi patient, appointment, unappointed, ga doctors, nurse, record, appointment. So haka nake so, abin yayi, alhamdulillah. So kusan mun gama da admin page shi ma, kusan mun saita komai da komai kenan. Yanzu a bidiyo na gaba ma ga yadda za mu saita patient page namu.